To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a da dama sukan cewa bai kamata a sake wannan bidiyo na tonon asiri da ake wa matan Kannywood ba, musamman ita baiwar Allah da ake kiranta Hadiza Gabon, wanda ta kasance shahararriyar jaruma a ƙungiyar Kannywood. Kafin mu je ga ainihin bayanin namu, ya kamata ka mana subscribe, ka danna alamar kararrawa a koda yaushe, shine mu dai zancen mu. Ya kamata ka kasance ka mana hakan domin shine zai ƙarfafa mana a koda yaushe muna kawo muku sabi sabi labaruka a wannan YouTube channel namu mai suna M Jibril Hausa TV. Ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai. Domin ita Hadiza Gabon akwai wani bidiyo da ta cire na tonon asirin kansu da kansu, inda shi Awal West ya fito shi ma ya maida wani babban martani game da ita. Yakan cewa bai kamata a matsayinsu na manya-manyan jarumai na Kannywood suna tona asirin kansu da kansu, wanda lallai an san suna aikatawa, amma menene to na tonon asiri na kansu da kansu? Ya maida babban martani game da ita domin ba su ji daɗin wannan tonon asiri da ake yi wa kai da kai ba. Yake cewa hakika wannan tonon asiri da kika yi, to ki sani kin yi wa kai da kai ne, ba wai kin yi wa wasu ba, domin wannan zai sa kowane jama'a ya kasance yana mai ganin ku gaba kiɗayan ku 'yan matan Kannywood ba ku da da'a. Haka zalika su ma jama'a sun fito sun ce to wannan shi ma tonon asiri da Awal Isa West ya yi, to su ma jama'a sun ce tabbas bai kamata ba, domin duk wani mai da'a bai kamata ya fito fili ya tona asirin wasu haka ta wannan hanyar ba, domin ya kamata a ce dukkan wani abun da ya kasance mara kyau to fa a ɓoye shi, ya fito ya faɗa abu a cikin hikimance da kuma ilimi. Sun ce wani abun da shi ma bai kamata ba, domin ganin yadda kwanakin baya a cikin kamfanin Kannywood aka saki bidiyon wata baiwar Allah da aka ganta tsirara, wato Maryam Booth. Hakika masoyanta da dama sun ji ciwon wannan abun, wanda ita da kanta ta ji ciwo sosai, domin kowane dan adam yana nan mai so ya killace asirinsa, sai kuma gashi ana tattone tonen asirin mutane, wanda hakika kwanakin baya da suka wuce Kannywood wayannan ababe suke tada ƙura a cikin kamfanin Kannywood, domin ana masu so su san wane ne ya saki wannan bidiyo, sai aka zo aka kullawa wannan mawaƙin hip hop mai suna Diesel akan cewa shine ya saki wannan bidiyon, kuma daga baya aka gane ba shi bane. To sai kuma dai gashi shi ma Awal Isa West ya saki wani bidiyo na tonon asiri, wanda akan jama'a yanzu so muke kuma na comment akan wannan bidiyo ko kuma akan wannan abu da ya aikata, akan shin menene gaskiyan al'amari. Kuma da comment a cikin YouTube channel namu, kada ku manta, wannan shi ke sa mana ƙarfin gwiwa a kodayaushe muna kawo muku sabi sabin shirye-shiryenmu. Hakika Awal Isa West ya faɗa akan cewa hakika ɗan adam butulu ne. Ke Hadiza Gabon, kin manta a lokacin da aka kawo ki ƙungiyar Kannywood, wanda zaki zo ki wani fim mai suna Jarida, shine asalin fim naki, an kawo ki daga ƙauye, ko Hausa baki iya ba, ko zo baki sani ba. Shine ku da yake yan adam ku butulu, kun zo kun zauna kun bushi iska, an cire ku daga rana an kawo ku inuwa, kuna dan jin AC, shikenan sai ku fito social media ku ga abin da kuka ga dama a cikin ƙungiyar Kannywood, wanda ya dace da wanda bai dace ba. Su ma masu shirya fina-finan, masu scene da su directors da sauransu, duk tsoron ku suke ji, ba sa iya gaya muku. To ku sani fa, daga yau duk wacce ta kasance take mana wannan abin da ƙarfin siyasa, mun nuna mata hanya mai kyau. Ku sani da ko namiji ko na mace ba ma tsoron uban kowa, tabbas zamu ya dai faɗi dai maganganu dai mara da sa daɗi akan wannan baiwar Allah Hadiza Gabon. To shine ku kuma jama'a, menene faɗin ku akan shin wannan abin da shi Awal Isa West yayi akan Hadiza Gabon, ma'ana jarumar ku ta fim na Hausa? Shin yayi daidai? Domin ita ma ta tona asirin su kai da kai. Shin hakan daidai ne ko ba daidai ba? Kuma na comment domin muna jiran ku. Haka zalika ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi sabin shirye-shiryen mu, kuma ka mana subscribe, ka mana subscribe. MJ Hausa TV ta ku ci.